حافظ. وقولهم الرجل متصل، وقيل بل منقطع أو مرسل، وذاك في الأول كل لم يصب. نعم.
Hamiluha ay laysa yudra mattasam.
ورجل من الصحابة وأبا السيرة
Mu'an'anan wal yushtaba.
ومرسل الثاني.
Idan sahabi ya kawo hadisi wanda an san shi a sannan babu shi ko bai musulunta ba, wanda an tabbatar da lalle ya karɓi wajen sahabi wani sahabi, to wasalu wannan ana ɗaukar sa a matsayin muttasili a zancen da ya fi inganci, wanda mafi yawan malamai sun yi da haka.
وصل.
Haka ma kuma malaman hadisi wanda suke sharɗanta inganci a hadisan da suke ruwaitowa, wanda suke ɗauka cewa hadisi mursali rarrauni, to amma a nan sun ɗauki mursalin sahabi a matsayin muttasili. Shi yasa aka duba Buhari da Muslim za a ga hadisai da yawa irin wayannan. Da yawa daga cikin hadisan Abu Huraira ya karɓa ne wajen wasu sahabba. Akwai da yawa da ya karɓa wajen manzon Allah ko kai tsaye a gabansa ne aka yi, amma akwai wanda ya karɓa wajen wasu sahabban. Ko kamar Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas a hadisan da ya ruwaito akwai wanda ma abin da Allah ya afku tun kafin a haife shi. Ka kenan ba shi ya gani ba ya ruwaito, ya karɓa ne wajen wani, ya ruwaito ne wajen wani. To amma dai duk irin wannan ana ɗauka a matsayin muttasili.
ثاني في
Ina misalin wanda ake ɗauka cewa a matsayin muttasili, kamar wanda yake ya ji hadisi daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, alhali a san da ya ji hadisin yana ba musulmi ba, yana kafiri.
ثم الصبا.
Islamuhu ba da wafatin, sannan musuluncin sa ya bayyana bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama. To shi ko da yake ba za a ce sahabi ba ne, amma kuma hadisin sa za a ɗauka masa cewa muttasili ne. A nan ne ake cewa ina ne tabi'i waito hadisi amma kuma sai a ce hadisin nan muttasili ne ba mursali ba. To shine kamar wannan, domin yanzu shi wannan ba za a lissafa shi a sahabbai ba, tunda sharadin a lissafa mutum sahabbai sai ya zama sanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin imani, yana musulmi, ba wanda yake a sanda ya ga annabi ba musulmi ne ba sai daga baya musulunta, wanda ba sahabi ba ne. To amma kuma duk abin da ya ji daga annabi sallallahu alaihi wasallama za a ɗauka a matsayin muttasili in ya ruwaito. To wato aka kawo misali da Tanuhi wanda Hirakalu ya aiko wajen manzo sallallahu alaihi wasallama.
والذي
A to Tanuhi ɗin nan sanda ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo wasiƙan nan, ya ga annabi amma bai musulunta ba, bai musulunta ba sai daga baya, sai bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ya musulunta. To yanzu shi wannan Tanuhi din abin da ya ruwaito, kamar kissar da ya ruwaito ta zuwan nasa, wanda Imam Ahmad ya fidda hadisin, haka Ala ya fidda hadisin, amma za a ɗauka a matsayin muttasili, ba za a ce mursali ba ne. To
والذي رآه
wanda yake ya gama na sallallahu alaihi wasallam kuwa alhali sannan ba halin tamizi, ba iya bambancewa, yana yaro ƙarami, misali kamar Sayyidina Muhammad ibn Abi Bakar Siddiq, wanda yake ce an haife shi ne ma a cikin hajjin bankwana, shi yasa bayan haihuwarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai haura watan 3 ba ko da yan kwanaki a duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya bayan haihuwarsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai fi watanni 3 ba a duniya yayi wa. To shi yasa yanzu shi ya ga manzo Allah ana lissafa shi a cikin sahabbai, amma kuma abin da yake ya ruwaito ba a lissafa shi akan matsayin mursalin sahabi, bara na ɗauka a matsayin mursali. To shine ba a ƙarƙashin wannan, ta haka zi baya ƙarƙashin wannan.
لا تاتي.
To
وقولهم الرجل
da sukan ce an rajulin sun karɓo hadisin daga wani mutum, ana ɗauka mutasili ne, illa iyaka mufhami ne, za a ce mutasili ne amma mufhami ne.
متصل. وقيل بل منقطع مرسل.
Wasu suka ce a munkaɗi ne ko kuma a ce mursali ne, shine yadda aka ciro daga malaman usulu. A ce munkaɗi ne shine abin da aka ciro daga Abu Abdullahi al-Hakim a littafin Samar Fitul Hadisi. To wato wannan dai akan cewa shi mufhami ana ɗaukar sa muttasili ne, sai dai ifhamin da yake ciki, ko ma gaba ɗaya ai ambaci cewa daga wani mutum da ba a ambaci mutumin ba, ai duk tafiyar su ɗaya.
Shi yasa kenan sai a ce munqadi ne kenan. To shine hasilin sabanin da yake ana. To haka nan a zancen da ya fi rinjaye, wato wasu a malamai ya istidraki a nan, ya istidrakin wani baiti kan Jalaluddin Suyudi, yake cewa qultul asawhu annahu muttasilu lakin fi isnadihi man yujhalu. Qultul asawhu annahu muttasilu lakin fi isnadihi man yujhalu. Yace zancen da yafi inganci a ce irin wannan muttasili ne, kisan da aka ce daga wani mutum ya ce ya karbo daga wani, to wannan za a ce muttasili ne, lakin na fi isnadihi man yujhalu, sai dai a ce a cikin isnadin ai wanda wato ba a sani ba. To
كذاك في الأرجح كتب لم يسم حاملها.
Shi yasa ake cewa abinda Ahmad ibn Shakir ya faɗa a ta'alikin da yawa alfiyan nan a nan wajen, inda ya ƙarfafa cewa ai hadisin irin wannan za a ɗauka a matsayin munƙadi, to abinda shi ya ƙarfafa ɗin shine rarrauna. Zancen da ya ta ƙoƙarin ya soke na cewa ɗauka muttasili ne ba daidai ba ne, to wannan zancen ya fi ƙarfi, kuma ya fi ƙarfi shi zancen da ya ta ƙoƙarin sai ya sassoke, to wannan zancen ya fi ƙarfi. To kazaka fil arjai kutubun, haka nan littattafai lam sam hamiluha da ba an ambaci wanda aka aika da ita ba, to shi ma za a ɗauka a matsayin wato munkaɗi ne yayin azancen da ya fi rinjaye.
أو ليس يدرى
Ko ba a san me ya alamtu da shi ba, me ya sifantu da shi ba, wanda yake za a karɓa ne ko wanda ba za a karɓa ba, ya sunansa da sauransu, duk ba a san wannan ba, to shi ma za a ɗauka a matsayin cewa munkaɗi ne. Tunda shi wanda aka aika wa da takardar ba wai ya gamu da wanda ya aika wa takardar ba ne, wanda ya aika masa da takardar ba ne, amma ya ga wanda aka aiko da takardar ne, wanda kuma shi wanda aka aiko da takardar nan ba a san wane ne ba, shi yasa kenan za a ɗauka akwai inkiɗayi a ciki. To
ورجل
Mattasan aw laysa dura mattasam ittasam da sunni. To
ورجل من الصحابة.
Ta haka nan inda aka ce an karɓo daga wani mutum daga sahabbai, wato za a ɗauka kan cewa muttasili ne, ba saɓani a cikin wannan. Inda aka ce an karɓo daga wani daga sahabbai, to wannan za a ɗauka a matsayin muttasili ne.
وأبا السيرفي معنعنا.
A Sairafi ya ce idan ya zo halin kasancewarsa mu'an'ani ma'an rajulun min sahabati, ba cewa ya haddasa ne rajulun min sahabati ko sami'tu rajulan min sahabati ba, a'a ya ce an rajulan min sahabati, to wannan Sairafi ya ba za a ɗauka a matsayin hadisi muttasili ba. Amma wannan wato akwai gana akai wasu da yawa daga malaman wato sun ɗauka a matsayin dai muttasilin ne, wato kamar bai haƙe. To kamar idan a littafinsa Alƙira'atu Alfal Imam ya ruwaito hadisi daga Muhammad ibn Abi Aisha daga wani mutum daga sahabbai cewa kaza, sai a bayan ya gama kawo hadisin ya ce wannan isnadi ne ingantacce, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin su amintattu ne, cewa ba a faɗi sunan sahabi ba wannan ba suka ba ne. Da inda ake buƙatar suna, inda ana buƙatar a san wane ne, dan ba bai zamo lalle adali ba, amma da yake ya zamo adali to menene ma bincike. To waliyusta ba a zaɓi wannan kuwa, wato shi Jalaluddin Suyuti ya goyi bayan abin da ya rafi ya zaɓa a nan. To yanda malamin malaman sama Iraki Zainuddin Iraki shi ma haka ya zaɓa. To
Ko a fasayar ko a
wa ba a sairafi mu'an'ana, a sairafi wata nusa yana da kafi, ko da an ƙara kafin dai wato ma'anar dai bata sauya ba. To wasu malaman kamar sairafi sun ki karɓar wani ke mu'an'ani. To.